Cin nama fa ba shi ne komai ba, ba kuma shi ne jin daɗi ba, don ina kawo cuta iri-iri. Kuma banda hakan nan, rashin cin naman nan ina taimakawa ya ƙara mutum ƙwazo da jiki. Mutum baka jin nauyin jikinka. Za ka ga kana tsalle-tsalle, ko da ke bana zama guri ɗaya, amma duk da haka wayansu a shekarun da nake da shi yanzu ba sa tafiya da kyau. Za ka ga suna tafiya da ƙyar da ƙyar. Cin fa su alayyaho, ugu ne da duk dai kayan da ba nama ba ina taimakawa sosai wajen lafiyan jikin mutum. Ko tunanin shi bana yi, saboda na riga na sa zuciya na cewa zan dawo vegetarian. Ba akwai vegetarian iri-iri, akwai masu iya cin kwai, akwai masu shan madara, nono da su cheese, abin nan cikui ko, to duka akwai masu iya ci. Akwai wanda ba sa ci gaba ɗaya, wato vegans, su ba sa son komai da suke so maganan cewa yana dai wajen dabbobi ne. Ko na ce ko takalmi ma inda an yi shi da leda ba sa so su sa, su ba ruwansu. Amma duk da haka ka san cewa akwai abin da ake samu a cikin nama da mutane za su yi magana, za su ce maybe akwai abin da ake, eh akwai, amma kin cin shi ya fi da a ci. Ina shan madara kamar na almond milk da ake yi da abin nan, za ka iya shan abin nan, me sunan shi, soya milk, so maimakon a sha na saniya. Ba ni da ciwon da zan ce da yake bin mutane kamar ciwon ko ƙashi, ba ni da ciwon hawan jini, ba ni da ciwon zuciya, ba ni da shi na suga. Saboda haka kuma ba magana ma yana taimakawa ta wajen maybe mutum na da kansa. To duka ya Allah na shi na ce na gode, alhamdulillah, ba ni da ɗaya daga cikin wayannan ciwo. Saboda haka na ga cewa ya taimake ni. Kaga da fara da na fara yi, na zo na rame tukuna kamun na zo na stabilizing. Sannan daga nan ido na da ina amfani da madubin ido, na zo na ga cewa ina gani, da ni ba na gani kusa, sai ba na ganin nesa kai sai kusa kusa. Yanzu ina iya karanta ko me kankantan abin na iya karantawa. Da na je asibiti aka duba, suka ce a'a, wannan idon kamar na mutane shekara 40. Saboda haka alhamdulillah na shiga wannan hanya na vegetarian. Wallahi na gode musu da suka keɓe mana wannan rana, saboda mutane su ga cewa akwai fa a wayansu hanyoyin da mutum zai iya rayuwa ba sai ya ci nama ba. Kuma ina fata wannan rana zai sa mutane su yi bincike su ga me zai taimake su akan da cin nama ko ba a ci nama ba.